Yana da wa sarki, yana da ƙani sarki, kuma shine mai Shugaban masu zaɓen sarki a masarauta irin ta Gombe.
Mai zaɓen sarki. Ya salam. Subhanallah. To madalla. A dakta, yau gurin mai gonar doki za mu je?
Galadiman Gombe ke.
Na'am.
Shi na ji suna yawan wannan kirar.
Na'am.
Alhaji Siraja Magaji Barni. Shi ake cewa mai gonar doki. To amma tunda ka ce nan za mu, ni ma yau bara ne ma a tambaya.
Na'am.
Me ake nufi da mai gonar doki?
To, mai bargar doki kenan?
A ba barga ba ce.
To.
Gona ai tafi barga girma.
Na'am.
Ba za ka haɗa girman su ba.
Na'am.
Shi wurin da ake aje dawaki da yawa shine barga. Amma idan yawan yayi yawa ai sun fi ƙarfin barga.
To wanne ne kenan?
Ka san doki guda ɗaya, biyu, uku, biyar, 10. Da a shamaki ake ajiye su.
Na'am.
Idan suka haura to sai su koma barga. Ita kalmar bargar ma da kake faɗi, ai mai kiwon doki ma ana kiransa barga.
Na'am. Shi kansa mai kiwon doki.
Mai kiwon dokin ana kiransa barga.
Na'am. Na'am.
To amma idan suka kai sanda guda ko suka kusanci sanda.
Ya sanda yake? Na'am.
Sanda guda shine su kai guda 100.
To shine sanda.
Eh, ko suka kusanci 100.
Na'am.
Ai saura ake ce musu. Saura tana nufin gonar da ba a amfani da ita. To shine su a Hausar Gombawa suka kira ta da sunanta na yanka, suka ce mai gonar doki. In a Kano ne, mai saurar doki za a ce. Inda za ka aje doki 100 ya ishe ka gona.
Sosai, sosai kuwa.
Wata rana shekara wajen 2 da suka shige da muka je wajen sarkin Gombe. Sarki na. Shugaban daban Najeriya.
Na'am, na'am.
Aka sa muka je muka ga doki. Muka dawo na zo aka ce to ni zan yi jawabi a gaban sarki. Sai na ce ran sarki da mun ga doki. Wanda muka tafi ma da su sai suke jawabi irin sai suka ga kamar laifin maganar. Ya waɗannan dawaki masu ɗimbin yawa.
Ka ce ka ga doki.
Zan ce na ga doki. Na ce to ai idan doki yayi yawa doki yake komawa.
To.
In ka ji dawaki daga biyu ne zuwa yawan da bata kai ta kawo ba.
Na'am.
Amma in yayi yawa doki yake koma. Daga 100 zuwa sama.
To ko shine naji ana yi wa Haɗeja wani kirari.
Sau birnin doki ba.
Na'am.
Eh, an kaga ba a ce birnin dawaki ba.
Na'am, na'am.
Wannan shine abin da ake nufi da mai gonar doki. To shi Alhaji Siraja Magaji Barinde, Galadiman Gombe, yana ɗaya daga cikin wanda suka fi kowa yawan doki a Gombe. Idan za mu yi maganar dokin babu maganar sarki a ciki, dan uban kowa ne. Dokin ma da kake kiwo ai na sarki ne, dan hawan sarkin za ka bi.
Shi kake rakawa.
Shi kake rakawa. Ba wani doki da ya isa wani hawa da ba na sarki ba. A yau a Sudanin Shehu kaf ba mai aje dokin sarkin Gombe.
La ilaha illallah. A yanzu haka?
Babu.
Subhanallah.
A guri guda ɗaya ka gani.
Ka tadda doki dai.
Eh, babu.
Na'am.
Har wani baje kolin sa ake yi. Idan in aka sa ma kili mago a nan, kili mago ne.
To.
In nan wurda ne da hayaki, wurda wane ne, wurda ne. Idan nan akawali ne, akawalaye za a zuba ma. Idan danda ne, danda za a zuba ma.
La ilaha illallah.
In bibi ne haka za a yi su, alkas ne, gunya ne, kowane iri ne. Da wahala ka je turkensa ka ga doki kala ɗaya guda ɗaya.
Subhanallah. Alalle babu.
To duk Sudanin Shehu ba mai aje doki irin sarkin Gombe, babu. Amma in muka ajiye sarki a gefe, sarkinmu dama babu shi a wannan zubin. To Galadiman Gombe yana wato daga sahun gaba.
A gaban ma can gaba, sunan wani waƙan mawaƙi. A wajen wanda suke aje doki, kuma doki ba wai makirarren doki ba. Ba makirarren doki ba. Doki mai dukan ƙasa. Doki da hatsi ya ratsa shi, wanda in ka hau shi ka san ka hau dabba.
Su ne yake da su.
Ƙwarai kuwa. Haka ko a hawansa za ka gansu dawakin tili.
To dakta, mu rabu da dokin nan. Mu koma gurin mai dokin.
Yawwa.
Wai wane ne Galadiman Gombe?
To, nan ma dai zan sake ma tambaya.
To.
Ta ina kake son nema bayaninsa? Ta salsalarsa ko ta ƙasaitarsa ko ta riƙon sarauta?
To a gaya mana duka mana.
To mu fara da salsala.
To.
Shi Galadiman Gombe Muhammad Siraj ɗan Magaji ne, ɗan Burundi. Magaji ɗan Burundi ne. Burundi ɗan Modibbo Adamu. Modibbo Adamu ɗan Modibbo Ahmadu Gwana ne. Modibbo Ahmadu Gwana su kuma da su aka yi jihadi.
Na'am. Jihadin Shehu.
Da su aka yi jihadin Shehu. Da su aka karɓo tuta. Su ne mujaddadai. Shi Modibbo Ahmada. Ana ce masa Ahmadu, ana ce masa Amada.
Amada. Na'am.
Ka san kowa da yanda suke kiran mutum. Duk wasu tarƙoƙo da aka haɗu da su a hanya, irin su yaƙin da aka yi a Dutse Gadawur a tafiyarsu da sauransu, duk da shi aka yi, kuma ya ba da mutuƙar gudunmawa. Ya jaddada biyayyarsa tun daga gaban Shehu, wato wajen karɓar tuta da abin nan, in ka bi labarin za ka sami abubuwa. Ma'ana mutum ne da yake da mutuƙar ƙauna da kishi na addini da kuma jagoran tafiyar tasu, wato Modibbo Buba Yero. Shi yasa da suka dawo ya ce shi ne takobinsa.
Wato shine takobin Buba Yero.
Shi ne takobin. Wannan kamar sarauta ce, kamar yabawa ce. Su mutan da ka san sarauta ba irin ta yanzu ba ce. Amma ko babu komai, wannan ya alamta ma cewar ya yi gwarzon mayaƙi ne, ya yi wato ya ba da gudunmuwa sosai wajen tabbatar da tuta ta addinin Musulunci a wannan yanki na gabacin a Sudani.
Na'am. Wato in na fahimta, shi Modibbo Ahmadu Gwana shine kakan kakan shi Galadiman Gombe.
Ƙwarai kuwa.
Na'am.
Hula huɗu ce tsakaninsu. Ai na gaya ma. Shi Muhammad Siraj ai dan marigayi Magaji ne. Allah ya ji kansa. Shi kuma Magaji dan Burunda ne. Shi kuma Burunde dan Modibbo Adamu. Modibbo Adamu ko ai kaga ɗa ne a gurin Modibbo Ahmadu Gwana.
Na'am.
So hula huɗu ce tsakaninsa da jihadin. Sai dama haka ake samu, ko mu a Kano zaka ga hular ba ta huce haka.
Haka ne, haka ne.
Wannan duk bayanin da muka yi janibin mahaifinsa. Inda za mu sake dawo a janibin mahaifiyarsa. Mahaifiyarsa ya Sarkin Pindiga Ibrahim ce. Shi kuma Sarkin Pindiga Ibrahim ɗan Sarkin Pindiga Hassan. Tafiya sai ka je hawo kari. Kuma wani abu da zai baka sha'awa da shi shine a kirarin sarautar Galadima an yi magana ana cewa Daudu kanin mai gayya.
Sarki kenan ko? Shine Shine mai gayyar.
Sarki ba? To shi ma yana da wa sarki, yana da ƙani sarki. Lamido Abku, sarkin Abku, His Highness Alhaji Umar Muhammad Atiku, ai yaya ne a gurinsa.
Oh. Shi Galadima.
Ai ɗan Galadima Burin da
Shi sarkin Akko. Na'am.
Wa ne a wajen Galadima. A sarauta ana raba sarauta, ana cewa akwai wan sarki, akwai daidai da sarki, akwai ƙanin sarki. To yana da ƙani na zumunci da yake sarki. Sarki ba ya da ƙani. Amma in an zo zumunci ana yi.
To, ana yin ƙanin.
Ana yi. In an zo zumunci ai daban take. Shi yasa ai idan aka yi wa mutum Galadima, ka'ida ne ya dinga sa babba alkyabba. Saboda dole sai ka samu ƙannan mahaifinsa ko 'yan uwan mahaifinsa da sauransu da za su kwanta su gaishe shi. To sai ya baza rigar nan ya rufe su. Ai zumuncin kenan. Dan kada a ga iyayensa suna gaishe shi.
Allah.
Gashi wanda ya taho ta gaba zai gani, amma wannan wani nau'i ne na girmamawa. To shi ma Lamiɗo Gwana, sarkin Gwana, His Highness Alhaji Umar Abdulkadir Abdulsalam, dan uwansa ne.
Dan uwan Lami, wato Galadima.
Sarakuna ne suka sa shi guda biya.
A tsakiya. Na'am.
Shi kuma yana galadanci a A Gomben kuma ba wai galadancin ne kaɗai magana ba. A'a, shi ne shugaban Kingmakers.
Masu zaɓen sarki. Subhanallah. Abu ya girma.
Yana da wa sarki, yana da ƙani sarki, kuma shi ne Shugaban masu zaɓen sarki.
mai zaɓen sarki. Ya salam.
A masarauta irin ta Gombe.
Subhanallah. Ya kulle. Subhanallah.
Kaga ai zancen ka ce wannan a ƙaramar sarauta ce bata tashi ba. Salsalarsa ba kowace sarauta za ka ba shi taimakon ba. Wannan faɗin dangin ba kowace sarauta ce za ta yi, sai Allah ya taimake shi tun farko ma dama ya gaji babbar sarauta. Shi ne ya zama shi ne Galadima na 23.
Wato Galadiman ma gado ta yi.
Gado ta yi. Ai ita sarautar Galadima, duk inda take kowaye ya san shi na nawa ne. Ba sarauta ce da ake manta ta ba. Kowaye ya san shi na nawa ne.
Daga wane sai wane, daga wane.
In ka je gidan Galadiman Kano akwai jeri suna.
Wane yayi kafin wane, wane.
Ƙwarai kuwa.
Har zuwa na farko.
In ka je Daura ma akwai jeri.
Na'am. To girmanta ne kawo haka ko?
Dama mana. To ai ita Galadima, ka gane wani abu. A wasu masarautun ma akwai sarautar da in an ce Galadima to ana nufin shugaba. Tana nufin ita ce sarautar da aka rufe da ita, amma a ce Galadiman daji.
Wato shugaba mai kula da abin da ya shafi harkar daji.
Galadiman Tana nufin shugabanci.
Na'am. Wato ana yin ta a ɓangarori daban-daban.
Ƙwarai, na daraja.
Na'am.
Na daraja. Idan da gidan Galadima a guri, wannan gidan sai ya ba da sunan unguwa, dama haka abu.
Kwarai kuwa, za ka ji Galadanci a gari-gari haka.
To Galadanci da kake ji a gari gari, gidan sarautar Galadima ne ba wa unguwar su.
Na'am, haka.
Ai da waziri shine ake cewa wazirci.
Na'am.
Zaka ji yan a Kano akwai wata unguwa ita Tudun Wuzurci. Su ba sa yadda ka ce musu wuzurci saboda ka corruptin sunan waziri. Sai dai ka ce Tudun Wazirci. Daga wazirci. Daga waziranci ne. To kaga gidan waziri ne. Sannan gidan Galadima inda yake, wannan unguwar sai ta koma ne Galadanci. A Kano babu unguwa da ta tara manyan mutane guda biyu irin Galadanci, babu. Sannan inda gidan Ciroma yake sai a kira shi Ciranci.
To haka.
To haka abubuwan suke. Duk wannan yana nuna ma isa da bunƙasa sarauta.
Na'am. Dakta, ɗazu ka ce Daudu rana da hazo. Ka ce kirarin Galadima ne. Sai ka ce a ban mashi a mala.
To fito da shi daga malai yanzu.
To na fito da shi.
Shi runde, kalmar runde ai tana nufin gajimare ko hazo.
Na'am. A yaren Fulfulde, Fulatanci. Na'am.
To shi inda na ce ma ya yi gado ta ko'ina. Idan tawagar yaƙi ta taho, ai hadari ne za ka ga ya taho saboda Wato abin da ake kira hadarin dawaki. Wato ba dawakin a ƙasa shine hadarin dawakin ba. Ƙurar da za ta turnike a sama.
Ƙurar da take tashi. A sama. Na'am. Haka.
Ita ce hadarin dawaki. Ita take sanar da cewar ga tawaga nan ta taho. Ai ka fahimci?
Na'am.
To shi ya gaji wannan sunan saboda yawan dawakin da yake hawa da su. Idan a turɓaya yake tafiya, sai ka san wannan jikan Barinde ne.
La ilaha illallah. Subhanallah.
Saboda hadarin dawaki.
Na'am.
To shi yasa na ce ya yi gadon kalmar.
Shi ya hau kan wannan kirarin. Ya hau ya zauna. Na'am.
Kwarai kuwa. Amma dama haka tafiyar doki take. Ai shi yasa zaka ji ana yi wa sarki wani kirari, sukuku bakaka. Ai saboda faɗin tafiyar shine bakakan. Kuma yanda ake tahowar sukuku kamar tafiyar maciji, kamar menene, da isa da ƙasaita, shine wannan sukukun. To abin da yake bayarwa a sama shi yake sanar da labarin cewar ga sarki nan ya taho ko ga wani mai sarauta nan ya taho, saboda hadarin da ake. To shine Barindi.
Wato shi Galadiman Gombe.
Ma'ana tana da alaƙa da kamar kalmar hazo. Ka gane, tana da alaƙa da kwarjini da magana ta yaƙi, saboda in ka tuna Modibbo Ahmad.
Ƙwarai kuwa. Mayaƙi ne.
To har yanzu sun taho da wannan
jarumtar.
To shine take jujjuyawa da a fulatance har ta zo kan ba shine yanzu aka yi Barinde na uku.
To mun ji salsala, sai kuma wato riƙonsa da sarauta.
To shi a nan al'ajabai da yawa suke. Da malamin alƙalami ne, da zan buga ma na gaya ma zance da yawa. To amma matsalar ɗalibin sarauta ne. Ban san ilimin alƙalin ma. Amma Allah ya kira kansa Hasibu. Akwai baiwa da hikima a cikin lissafi, a cikin lamba, musamman lamba, wuturin lamba. To shi ya dace da wannan.
To shi Galadima.
Ƙwarai kuwa. A jerin Galadima da aka yi shine na 23. Kuma sanda ya karɓi sarauta ta shekara 23 tana bacci. Ba ta farka ba, shi ya farkar da ita.
To ikon Allah.
Kuma a shekarar da aka yi masa sarauta shi dai Alhaji Muhammad Siraj.
Galadima.
Lokacin da aka yi masa sarautar a shekarar 2023.
Ga wata ukun ta kuma fitowa.
Kaga wata ukun ta fito. So kuma ka san jikan Barinde. To shine Barinde na uku da aka yi.
Ga wata ukun kuma ita ma.
Aka shi Barinde na uku, sarkinsa
Na uku.
Abubakar na uku. Sannan kuma yau shekararsa 3 wanda da muke wannan magana a nan.
Ƙwarai kuwa, 2023 aka naɗa shi, yanzu muna 2026, shekara 3 kenan. Wato shi dai ya ɓata a cikin uku. Ko in ce
To akwai sirri a ciki. Allah shi ke zaɓa mutum lokaci. Wani zai zo a lokacin fitina, wani zai zo a lokacin zaman lafiya, wani zai zo a lokacin ɗaukaka. Amma shi tasa tafiyar uku uku a wajen malaman alƙalami ai ba ta shida shida ba ce. Ta shida ita ce ba a so, tasdisi ba. Amma tafiyar uku uku a tafiya ce mai kyau a harka.
So kaga dakta da kace mana ba malamin alƙalami ba ne, gashi cikin ruwan sanyi.
haka A'a, ai ba
Ta bayyana cikin ruwan sanyi, ta bayyana.
To ai baka sani ba. Wani malami ne a Zaria. Na ji yana bayanin littafin Shamsul Ma'ariful Kubra na Shi Ahmadul Buni da yake maganar lambar. Bai fi jiya na ji shi ko shekaran jiya ba. Ba wai sauraron abin da ya faɗa ko tabbatar da maganarsa nake ko kore ta ba, a'a, amma dai wannan sai ya tuna min sai aka yi katari da wannan maganar ta zo, shine nake ma bayanin akan wato Allah ya sa ya dace da wuturi mai kyau.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Kuma za ka ga cewar ita sarautar Galadiman sanda aka yi ta, ai ta yi goshi ma kaye ne.
Ta yi goshi, an yi, akwai zawarawa da yawa sun fito lokacin da sarautar take bacci, da yawa zawarawa sun fito, amma shi Allah ya bawa. Kuma wannan tana nuna ma wato irin daraja da kima da sarkinsa ya ɗauke shi da ita, da kuma irin biyayyar da yake da ita ga masarauta. Shi Muhammad Siraj ba, Galadiman Gombe.
To madalla, mun ji riƙonsa da sarauta, sai kuma ɗaya
A kamunsa da sarauta kaje, ba riko ba.
Na'am.
Ban yi maganar riƙon sarauta ba. A kamunsa da ita dai.
Na'am. To sai kuma ƙasaitarsa da bunƙasarsa.
Eh. Oh, rinƙasashe ne gaskiya.
Shi Galadima.
Kwarai kuwa. Kuma ko a hanya ka gan shi saraki ne. Siffarsa ta saraki ce, shigarsa ta saraki ce, maganarsa ta saraki ce. Sarauta ta bi jini da tsokar jikinsa. Da farko, wani abu da yake da shi shine wato baya kyamatan mutane, baya gudun taimako. Duk wanda ya san shi ya san haka. To shi ba a rufe ƙofar gidansa. Abin da za ka sani, ka san wato na ƙasa ne a sarauta ka zo ka tarar da ƙofar gidan saraki sai ka ƙwanƙwasa.
To kamar yaya?
A haba, a gidan jama'a ne. Ai shi saraki bai da gida. Gidansa na jama'a ne. To haka shi ma yake, ba a rufe ƙofar gidansa.
Ko yaushe tana buɗe.
Ko yaushe a buɗe take. Ai cikar saraki kenan.
To hakan yana nufin duk wanda ya zo da bukatarsa.
Ƙwarai kuwa, za a yi masa gwargwadon yadda za a iya.
Na'am.
Biya wa kowa buƙata sai Allah, amma za a yi masa gwargwadon yadda za a iya.
Lalle ya kasaita.
Ƙwarai kuwa. To haka yake shi ma.
Shi Galadima.
A Allah kuwa, ba a rufe gidansa. Sannan idan ka dubi dawakin da yake hawa, ka san shi doki ba a riƙonsa da talauci. Duk inda ka ga doki ba talauci, sai za ka iya riƙe raƙumi da talauci.
To kamar yaya?
Raƙumi zai riƙu da talauci.
To ai ya fi doki girma.
To ai shi kar ka manta, shi doki baya da tumbi, baya tuƙa, baya ajiya.
Ƙwarai kuwa.
Wato hanji ne da shi kawai da abin yake shiga ya fita.
Shi doki.
Doki ba? Amma raƙumi ai yana da ma'ajiya da zai dawo da abincin ya yi tiƙasa ya zo ya bi jikinsa. Shi ko doki in ka bashi, ai shi ya sa ka je ka ji yanda sarkin Gombe yake kiwon doki. Akwai sanda za a ɗauke musu ruwa, akwai sanda za a yi kaza, akwai sanda za a yi kaza, saboda doki in bai kai tsaho kaza ba, in ka bashi abincin ya haura yawan kaza, to ko fitar da shi zai ga banza. Saboda babban hanji ne kawai da shi, abincin ya shiga ta maƙogwaronsa ya fita ta bayansa. Ya tsotsa abin da zai tsotsa a jikinsa shi ke. Amma su ko waɗannan suna da ma'ajiya, irin su sa, irin su raƙumi, duk suna da ma'ajiya Shi raƙumin ka bar shi in ya je zai yi kiwo.
ta musamman.
Amma doki ai ba kiwon sama yake ba.
Ƙwarai kuwa, kiwata shi ake.
Kiwata shi ake. Kuma ya ma abin da kake so, ai sai ya ji hatsi. Sai ya ci hatsi dole. To wannan ita take nuna ma cewar akwai wadata, akwai rinƙasa, akwai isa. Sannan baya ga wanda suke zuwa gidansa, shi Galadiman Gombe Muhammad Siraj, Alhaji Muhammad Siraj, wato yana da wata gidauniya da ake kiranta Galadiman Gombe Foundation. A wannan gidauniyar, to in dai ba su suka duba alƙalin ba, ni ba zan ce ma ga adadin yawan mutanen da suka amfana ba, amma duburan ne.
La ilaha dubura.
Duburan ne.
Na'am, me kenan, dakta?
Dubunnai ne.
Na'am.
Eh. Ƙwarai kuwa. Wanda yake da wannan tagomashin, ka san ai ya isa. Ƙirjinsa yana da faɗi, kuma hannunsa a buɗe yake, sannan ba tsoron talauci.
To gashi an ce ba a rufe ƙofa. Kullum ƙofa a buɗe take.
Ƙwarai kuwa.
To dakta, wanda yake da wannan ƙasaita haka, to ita sarautar tasa ya take ne ta Galadima?
Galadanci ce fa.
Galadanci ce. Ko a ina take babbar sarauta ce.
La ilaha illallah. Galadima.
Galadima ba?
Subhanallah.
Ko a ina take. Wato abin da yake bani mamaki da Fulani shine Fulani su ɗau babarbariyar sarauta su ba ta daraja da kima. Duk wannan wasan da ake yi ya karanta ma wani abu. Kaga dai akwai wasa tsakanin bare-bari da Fulani.
Sosai kuwa, sosai sosai.
Amma ba wata bafulata na sarauta da ta wura Galadima, babu. Su Fulani da suka yi jihadi ba su ɗora fullancin ba. Fulakun ɗaya aka saka. Shine kamar yadda nema maganarsa cewar baya gidan saraki ba a rufe ƙofa. Na ce ma Galadima baya rufe ƙofa. To ai wanda yake gidan ma baya cewa nan gidansu ne. Saboda kowa ya zo gidan Eh, ko abinci ne tare za a ci.
nasu ne. Shi baya alfahari cewa gidansu ne.
Ba zai ba. To abin da nake gaya ma shine a wannan duk Fulaku ne. Su Fulani da suka yi jihadi Fulaku suka sa a harkar sarauta, amma ba sa yaransu ba. Ita sarautar Galadima babbar bariyar sarauta ce. Da Galadima ai za ka ga su yanda suke rubuta ta ma in Galadima ne. Ko kuma ka ji yanda suke faɗar ta kamar Galzima ko wani abu hakan nan. Amma ainihin ma'anarta Galadima ba aikinta ba. Ma'anarta shine mai bawa sarki shawara. Amma watakila tana da aiki.
Ita asalin inda aka samo sarautar.
A Barnan ba.
Na'am.
To kaga ai wannan ya nuna ma cewar babban mutum wanda duk zai iya bawa sarki shawara ai babba ne.
Sosai sosai.
To wannan shine ma'anar ita kanta Galadima a yanda na je a wajen bare bare.
Amma ana cewa sarkin yamman Borno kuma.
To ai a hakimci.
Na'am.
Eh. Watakila ƙasarsa ce.
Na'am.
Eh.
Za ka ji kirare-kiraren da ake mata na kambamawa ne da yawa.
Mana.
Na'am.
Daudu kanin mai gayya.
Eh. Subhanallah.
Daudu rana da hazo.
Eh. Mai girma dakta.
Na'am.
Har yanzu dai baka bani amsa ta ba.
To.
Wai waye Galadiman Gombe?
Wato tambayar ta dawo.
Eh.
To ɗanya ta dawo ko sabuwa?
Eh, to ɗanyar dai.
To a taƙaice.
Na'am.
Wato Galadiman Gombe Alhaji Muhammad Siraj Barunde na uku ya gaji sarautar Galadima, jika ne ga mujaddadai, kakanninsu su suka yi jihadi. Sannan ta mahaifiya da ta mahaifi ko ina ya gaji sarauta, sarauta ta daraja ta ƙololuwa. Sannan na koma ma ya yi ilimin addini. Sannan ya yi ilimin zamani. A ilimin zamani ya karanta wato geology. Geologist ne.
Na'am, me kenan da Hausa?
Wato ilimin albarkatun ƙasa. Sinadarin ƙasa.
Na'am.
Ilimin sinadarin ƙasa.
Abubuwan da suke ƙunshi a ƙasa. Wanda Allah ya ƙunshi.
Ƙwarai kuwa.
Na'am.
Kuma yana aiki a ma'aikatar da ta shafi irin wannan. Wanda ake haƙo mai da sauransu. Ya kuma kai matsayi mai girma a wannan guri, domin a yanayin aikin nasa akwai lokacin da a shekarar 2021 da shi a cikin Presidential Committee na implementation na Petroleum Industry Act na shekarar 2021, kwamiti wanda yake presidential committee ne, yana ciki. So ma'aikaci ne gogagge kuma masani ne ga ilimin albarkatun ƙasa. Allah ya ba shi wannan wato ilimin ba kenan. Sannan kuma Ta yadda za ka sake gane shi, da na yi maganar ƙasaitarsa da rinƙasarsa da waye, nake gaya ma cewar shi ne wanda ba a rufe ƙofar gidansa. Wanda za ka yi kwatancen da ya kwaikwayo shi ne Galadiman Kano Tijjani.
Na'am. Subhanallah. Na'am.
Akan dama sai miyar kuka.
La ilaha illallah.
Shi ne koyaushe ka je gidansa a buɗe yake. Falansa a buɗe yake. Kuma a zaune yake.
Subhanallah.
Sauraron buƙatar mutane.
La ilaha illallah. Galadima.
Galadima.
Subhanallah.
Shi yasa bayansa ta yi kyau. To irin su Galadiman Gombe.
Sun wannan.
irin salon
Na'am.
Abin a wannan abin yake yi na Galadiman Kano.
Na'am. Wato ya ɗauko ɗabi'u irin na Galadima.
Ƙwarai.
Na'am.
Fatanmu Allah ya kama masa.
Amin.
Akwai biyayya, akwai aminci, Akwai ƙauna tsakaninsa da sarkin Gombe.
akwai ƙauna.
Kuma ga ta yi. Tun daga kan Buba Yero da Modibbo Ahmadu haka za.
Tunda dama haka aka to tsarin tare aka to.
Wannan igiyar bata tsinke.
Na'am, na'am.
Wato Allah ya yi wa sarkin Gombe baiwa. Ya ba shi mutane. Mutanen da suke kewaye da shi, hakiman nasa nasa ne.
To kamar yaya? To dama ai Hakimai na sarki ne.
Allah. Kai bari.
Na'am.
Hakiman sarkin Gombe nasa ne.
Na'am.
Allah.
Nasa ne.
Allah kuwa. Madalla.
To madalla. Masu kallo da sauraron mu, a nan za mu gintse wannan shiri. Kafin mu sallama, mai girma dakta, a wannan tattaunawa da muka yi akan mai girma Galadiman Gombe, da menene za a ɗaure mana wannan tattaunawa ta wannan Amin.
Allah ya fishe shi kunyar sarki. Allah ya ɗorar da su akan yanda suke.
Amin ya Allah.
Kuma Allah ya kyauta mata baya.
Amin.
Allah ya sa fitilar ba za ta mutu a hannunsa ba.
Oh, ba za ta mutu a hannunsa ba. To.
Za ta ci gaba.
Na'am.
Zai yaukaka masa bayansa.
Na'am.
Za ta ci gaba. Rindawan za su ci gaba. Nan da aka yi barin da na uku, sai an yi na huɗu, sai an yi na biyar, an yi na 13.
To Allah ya amsa.
Kuma tsatso ne za su biyo insha Ne masa fatan alheri.
Allah ya amsa. Na, masha Allah. To madalla, masu kallo da sauraron mu, a daidai wannan lokaci za mu kammala ko muka kammala wannan tattaunawa da babban baƙonmu, malami masanin tarihi da al'ada, wato Dr. Nasir Wada Khalil. Muna addu'ar Allah mai da dakta gida lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.